To fa da yiwuwar wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fice daga ADC zuwa NDC. Idan mutane suka lura, za su ji sunan kusan shi iri ɗaya. Wancan ya fara da ADC, wannan kuma sunan ya koma da NDC. Wato tun da suka yi alliance wato da Mr. Obi, wanda a yanzu ake tsammanin cewar Obi shine zai fito takarar shugaban ƙasa wato daga yankin Iyamurai, inda shi kuma Kwankwaso zai fito a mataimakinsa daga yankin wato arewacin Najeriya. Daman ko da a kwanakin baya dai an ji inda Obin ya ce shi babu wani wanda zai zo a shugabansa, bai zo a cewar ya sa wani ya takara ba, shine zai takarar wato shugaban ƙasa. Inda shi kuma Kwankwason shi ma aka ji nashi batun yana cewa shi dole ne sai dai ya zo ko a shugaban ƙasa ko a mataimakin shugaban ƙasa. Inda kuma a wancan jam'iyyar suka haɗe su wajen uku, kuma suka tashi hankalin wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kasancewar idan suka haɗa ƙarfi da ƙarfe za a yi daga ba ta wasa ba. To amma can a can ɓangaren wato Atiku Abubakar shi yake so ya fito a shugaban ƙasa. To su kuma wayannan su ukun kowa ya zo da wato tashi dagiyar a ciki, wanda kowa kuma maslaharsa bata kai ba. To yanzu tana iya yiwuwa ko yau ko gobe za a iya tsintar wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a cikin NDC, inda ake maganar yayi batu da cewar duk wani wanda yake magoyin bayan sa ya ƙoƙari ya koma NDC ya rijista, saboda a nan za su yi takara. Wannan abin ya ja hankalin mutane da dama, inda wasu suke ganin hakan ya yi daidai, tunda da ita siyasa dama wato ra'ayinka kawai kake bi da kuma wato ina ce mafitarka. Wannan ta sa Kwankwaso ake ganin zai sake yin tsalle ya koma jam'iyyar NDC. Shin idan ya koma NDC za ku zaɓi Obi ne ko za ku zaɓi Atiku ko Tinubu ne zai koma? Inda wasu suke ta raɗe raɗin in dai aka yi haka to fa sun wargaza kansu, Tinubu zai zarce ne. Mu haɗa comment section da jin me za a tattauna akan wannan cakwaki.